Ai kamar misalin da Annabi ya kane, ya ce ɗayanku ya tai maƙera, mun san dai ƙarhe yana da zahi, a sanya mai shi tun daga sama har ya shigo ƙasa gare shi, ya yi alkhairi gare da ya jingina da matar da ba ta halitta gare shi ba. Ka jingina ya falki ka da matar da ba ta halitta gare ka ba, ƙara ka zo maƙera a sanya ma ƙarhen nan mai zahi tun da sama har ƙasa. To da Allah ya zo mutum nawa yake wani ma son yake ma ya falki ta zo da mace, musamman ya adaidaita, musamman ya adaidaita, saboda ɓayar kuɗi ka kaɗa kanka cikin haɗari. Ka sanya mata baya, duwar ta ce za zama kusa gare ka ce a haramun ne, in dai ba muharrama ka bace. Lalle in ka sanya mace kusa gare ka ya zan ma'aifiyarka ce, ko kakakka, ko yakka, ko ƙaunarka, ko ɗiyarka, ko ɗiyar wanka, ko ɗiyar ƙananka, saboda ita muharrama ka ce. Ko duniyan nan bakin kai da ita rage ba ku armen juna, muharrama ka ce. Amma duk wanda ba ita ba, wallahi haramun ne jikinka ya taɓi nata. Kuma ƙarshen dala 20 na za a ƙara ma bisa kuɗin da za ka sako su. Kai ko jika aka baka, ko da jika aka baka mace ta zamna kusa gare ka, a ɗauki dai jika a baka, ka kai ta bakin lise ko koyar ko sabon gari, ko da ta baka jika na, wallahi tun da matan mutane ce ko ɗiyan mutane ce, wallahi kar ka yarda sake jikinka ya haɗu da nata. Ashe wallahi da yawa musulmi su a cikin haɗari ba sani. Wa ahallallahu al-bai'a, saye da sayarwa halal ne Allah ya halitta, amma duk sana'ar take ta haramun, haramu ne a haramta ta. Kaga sana'a kabu kabu halanci, akwai taimako ciki. Ka ɗauki mutum dan nan ka kai shi karcin da yake so, ko da ya baka kuɗi sai Allah ya baka lada, saboda ka rage mai jidali. In namiji ka ɗauka in mace, to amma ka jingina mace kusan jikinka, Annabi ya ce ƙara a soka maka ƙarhe mai zahi tun da sama ya hito ƙasa, da ka taɓi matar da ba ta halitta gare ka ba. Ƙara ka zo a buga ma ƙusa tun da sama har ƙasa, ya yi alkhairi gare ka. To da Allah yanzu mutum a cikin musulmi, in ma ba a daidaita sahu na gare, in ma wanga moto ne, kar ka ɗauki matar da take ta mutane. Wani ma ɗan gayya iya zo cikin ramu ya tausa burki nan ta haɗo bisa gare shi, ka ci makaka musiba. Shi yasa sai a ta sana'a ba ta da albarka. Ashe ka nemi halal, duk abin da yake haram, haram ce ka barta. To Allah ya sa mu gane.